Eh, turgash, ina masoya kallon ƙayataccen shirin nan mai dogon zango mai taken suna Kwana Ɗaya. Kwana Ɗaya Season 2 Episode 1. Shin me gaskiyar batu game da wannan ƙayataccen shiri wanda aka shafe wato dogon lokaci ba a kawo shi? Lalle babu shakka idan har kun biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za mu wato bayyana muku wasu al'amari da ba ku san da su ba. Sannan za mu gaya muku wato gaskiya al'amari akan ranar da za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri mai farin jini, sannan kuma mai dogon zango, sannan mai taken suna Kwana Ɗaya Season 2 Episode 1. Lalle babu shakka a daidai lokacin da aka fara haska wannan ƙayataccen shiri, mutane maza da mata, yara da manya sun karɓe shi a hannu biyu, duba da ganin wato yanayin yadda mutane suke ta bibiyar wannan shiri da kuma wato yanayin yadda mutane suke ta kallon wannan ƙayataccen shiri wanda ake kawa daga kamfanin Sultan Film Factory. Maganar gaskiya fa, a yanzu haka Sultan yana matuƙar kashe kuɗi a fina-finansa, sannan kuma fina-finan Sultan 100% suna kyau ne. Kuma lallai babu shakka duka wanda ya ja da wannan so kawai hassada yake, amma maganar gaskiya fina-finan Sultan suna kyau, musamman ma wannan wato a shiri da yayi mai taken suna Kwana Ɗaya, wanda dai a yanzu haka mun san da cewa an riga da an gama kammala season 1, kuma an haska wato episode guda 13 ne a cikin wannan season 1 ɗin baki ɗaya. Haka zalika yadda wato Sultan ya nuna a cikin wannan ƙayataccen shiri fa shine jarumin, sannan kuma Mabaruka ita ce jarumar. Haka zalika shiri ne wanda ya ƙunshi soyayya. Daga jin sunan wato title ɗin shirin ba za ka yi tsammanin cewa shiri ba ne wanda ya shafi soyayya, amma me tun daga nan za ka san da cewa fa an yi amfani da basira. Kwana Ɗaya, kwana ɗaya, a cikin kwana ɗaya gaba ɗaya wato labarin wannan fim ɗin ya faru, kuma a ƙarshen wato wannan ƙayataccen shiri an samu cakwakiya. Lalle babu shakka abin da Sultan ya nuna mana a cikin wannan ƙayataccen shiri, kusan ba babu wani abu da yake zuwa a rayuwa ba tare da ƙalubale ba. So kafin mu bayyana muku gaskiya al'amari akan ranar da za a dawo haska shirin Kwana Ɗaya season 2 episode 1, a kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu wato a cikin wannan tasha tamu mai albarka, sannan a duk lokacin da muka ɗaura. Haka zalika idan har bidiyon na ya burge ku, ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana taimaka mana, kuma hakan yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da wato muke kawo muku a cikin shirin. Kar fa ku manta Giredi ya kasance ƙani ne shi wato a wajen Sultan, wanda kuma mun san da cewa Sultan a cikin wannan ƙayataccen shiri ya fito ne a matsayin wato Haidar. Kuma lalle babu shakka Giredi a shine magaji a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna So Ne. Saboda haka Sani A Martaba shine sunansa wanda yake amfani da shi wato a yanzu haka, sunansa na gaskiya kenan. Sannan fa kar ku manta mawaƙi ne, yayi wa wato So Ne soundtrack, sannan kuma yayi wa wannan ƙayataccen shiri mai taken suna wato Kwana Ɗaya soundtrack. Kuma gaba ɗaya babu wato soundtrack ɗin da bai ba, gaba ɗaya waƙoƙin da yayi gaba ɗayan su kai sun yi ne. Duka wanda yake kallon wato wayannan shirye-shirye zai tabbatar da haka. Yanzu dai haka za mu iya cewa kusan shine babban yaro wato wanda Sultan yake matuƙar ji da shi. Idan har kuka cire wato a Giredi, sannan za mu iya cewa akwai Safwan, wanda Safwan shine ya fara wato kawa a su Mabaruka gargada. Wannan gaye dai ya kasance wato ranar da za a ɗaura auren Mabaruka da kuma Haidar ba fa ya gari, yana Dubai, sai dai kuma a ranar ne ya dawo, kuma a ranar da ya dawo ya taho mata wato da wasu tsaraba. So a daidai wannan lokaci shi kuma dama an samu hatsaniya tsakankanin family ɗin Mabaruka da kuma Haidar kan cewa fa kayan da aka kawo wato Mabaruka ƙananan kaya ne, babu ta yadda za a yi wato ta sa wa'annan kaya mara tsada a ranar bikinta. So shi kuma Giredi shine wanda ya ba da matsala, ya je wato ya siyo kaya masu arha. Wannan shi dalilin da yasa shi kuma wato mun san da cewa Haidar yana ganin cewa wato 700,000 fa ya bayar a siyo mata wannan kaya, ta za a je a siyo mata kayan da ba su wuce 5,000 ba? Shi bai sani ba, sai daga ƙarshe ne wato da Mabaruka ta ɗauko wayannan kaya. Kuma mun san da cewa dama tun akan waya wannan abu fa ya haddasa musu rigima da kuma cece kuce a tsakankanin su. To amma daga lokacin da ya zo gidan a wato ta ɗauko wannan kaya ya gani, abin ya matuƙar bashi mamaki. Tun daga nan ya san cewa laifin da Giredi ne. Bayan ya kira Giredi ya tambaye shi, sai Giredi yake tabbatar mai da cewa fa mahaifiyarsu ita ce wanda ta ce a siyo wannan kaya. Duba da ganin cewa daman babu jituwa, mahaifiyarsa ba ta son wannan aure, ita ma mahaifiyar Mabaruka ba ta son wannan aure. Faɗa ma ake a tsakankanin wato iyayen nasu, kawai iya mazan ne ba sa faɗa. Kuma da a ce son matan ne mata, tuna an riga da an kashe wannan aure, wato ba za a yi a wannan aure ba. To amma kuma bujurowar shi ma wato Anwar, hakan ya ƙara jawo wani abun. So Bayan ya dawo din ya kawo mata kaya, shi kuma dama already a dai lokacin Haidar ya zo ya ga wannan abu, ya ga lokacin da ya bata wannan kaya. Wani shi dalilin da yasa wato yake ganin cewa kenan saboda wato an samu matsala a kayan da ya bata, kawai shine wani zai kawo mata kaya wato ta karɓa wani gardin tashi kuma wato a ranar da za a ɗaura auren su. Abin ya hargitsa shi, abin ya bashi mamaki. Wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin suka kama Anwar suka mai mugun duka. To daga dukan fa wannan Anwar ɗin da suka yi, to daga lokacin ne fa matsala ta fara. Saboda haka za mu ci gaba da kawo muku wato sharshi akan wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Kwana Ɗaya, amma insha Allah a nan za mu tsaya. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan kar ku mantsa daga wato inda muka tsaya. Haka zalika wannan ƙayataccen shiri dai kawo yanzu maganar gaskiya shine fa ba a yi fixing ɗin ranar da za a dawo haska shi ba. To amma kuma maganar gaskiya guda ɗaya ce, shine ba a gama haska wannan shiri ba, akwai season 2 wanda nan da ba da jimawa ba za a dawo. Saboda haka za mu so ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen mu. Kar fa ku manta wato ba mu yi muku a sharshi akan su Bili da kuma wato sauran jaruman da suke cikin wannan ƙayataccen shiri ba, wato irin su Na'ima da dai sauransu. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu kamar yadda aka saba din. Idan har bidiyon ya burge ku, ku danna mana liking, sannan idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha, ku danna mana wato alamar nan ta subscribing. Haka zalika ku yi mana sharing din wannan bidiyo domin ƴan uwa da abokan arziki su samu wato su amfana. Sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon.